Auzu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV. Shiri ne da ke wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka na yau da kullum da suke damun al'umma. To alhamdulillah, mun karanta a comment section wani bawan Allah, muna fatan yana tare da mu a cikin wannan shiri, ma'aboci bibiya wannan shirin ne, wanda ya wata tambaya mai matukar muhimmanci wanda ya kamata mu wayar da kai kuma mu ba da fa'ida a kanta. Domin kuwa ga tambayar zan karanto ta kamar haka, wanda ya ce: "Salam, Allah ya kara malam lafiya. Ina da tambaya don Allah, me ke kawo yawan fitsari? Domin ni ina da larurar yawan fitsari, kuma gashi ni matashi ne, amma duk bayan minti 10 sai na yi fitsari, kuma wani lokacin jikina na ɗaukan zafi." To alhamdulillah, wannan tambaya ce mai matukar muhimmanci. Wannan tambaya da wannan bawan Allah ya rubuta, yana da kyau al'umma su saurari abin da ke kawo yawan fitsari. Dalilai da dama ko kuma matsaloli da dama na ciwuwukan da suke kawo yawan fitsari, amma zan ɗauki manya-manya kamar guda uku wanda aka fi sanin su, wanda kuma su ne suspect na farko da ake fara tuntuɓa wajen gane abubuwan da ke kawo wannan yawan fitsarin. So na farko, idan ka tsinci kanka ko kin tsinci kanki a yawan fitsari, bini-bini ki ji fitsari, bini-bini ki ji fitsari, to a je a yi gwajin shuga. Alamar shuga, ciwon sukari ma'ana, yana kawo yawan fitsari, wanda mutum zai ji bini-bini yana jin fitsari, baya iya riƙe fitsari. Ciwon suga, za a je a yi gwaji a tabbatar da shin akwai shuga ko babu, ko kuma level ɗin shugan ne ya hau ko yaya. Wannan kenan. Alama ta biyu, akwai jan sanyi, sanyin mara, wanda yake chronic infection kenan, urinary tract infection da ake magana, yana kawo yawan yin fitsari idan har ya yi worse a jikinka ko ya taɓa mafitsara. Akwai masu fama da prostate, su ma suna samun wannan yawan fitsarin. Sannan kuma akwai masu fama da pyelonephritis, ma'ana wanda da Turanci kenan pyelonephritis yare ne na likitanci, wanda suke kira kenan ciwon ƙoda ko kuma infection na ƙoda, sanyin ƙoda. Idan har sanyi ya taɓa ƙoda, shi ma yana kawo buɗewa ta zuwa mafitsara, ya kawo wannan bini-bini, saurin fitsarin. Amma sai ya ce da kuma zafin jiki. Mafi aksari masu idan har ya kai ga stage ɗin da ya taɓa ƙoda ɗin, to yana da alamar zafin jiki ko kumburin ƙafafuwa ko jin nauyi a ƙafafuwa ko jiki ya dinga ciwo. To za a je a tantance wa'annan ɓangare guda uku, ko kuma mutum zai iya tuntuɓar mu mu masa wasu tambayoyi da suka kamata, wanda kafin ya kai ga gwaji ma abin da muke so za mu iya tantance masa symptoms ɗin wasu cututtuka da suka kamata ya je ya yi gwajin su. Amma nan mun bada a dunkule, wannan alama ne. So kamar masu fama da matsala na sanyi na ƙoda, wannan za su sha ingantaccen maganin sanyi ne, musamman wanda yake wanko mara da ita kanta ƙodan ya sama mata lafiya. To a nan muna ba da shawara mutum idan yana fama da wannan, idan ba siga ba ne, to zai samu saiwar zogale. Idan ya samu saiwar zogale, sai a tafasa ta, a dafa ta, mutum ya sha ta na tsawon sati ɗaya. Insha Allah wannan fitsarin da yake ji da zafin jiki da yake yi zai sauka. Jama'a, zan dakata a nan insha Allahu, sai kun ji mu a karo na gaba. A duk inda kuke a faɗin duniya, Malam Abubakar zai iya aika muku magani ga masu buƙatar magungunanmu. Kuma don Allah a ci gaba da sharing wannan aiki na alkhairi, domin me? Ko da bayan ba mu, wannan aiki zai ci gaba da wanzuwa, al'umma za su ci gaba da amfanuwa, mu kuma ya je mana zuwa ga ladan zuwa kabarinmu. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki da ni da ku ya gafarta mana, ya gafarta mana kurakuranmu, ya sanya mu a hanya madaidaiciya. Ya Allah, ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu.